Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Allah ne kaɗai zai iya ba da irin kyaututtuka da ba mu da su. Kada ka taɓa duba baiwa na wani sa'a ka yi tunani cewa, to ka sani ina fata da ina da wancan, ina fata da na iya yin wancan. Idan ba za ka iya ba, ashe ba za ka iya ba. Ya kamata ka gane abin da za ka iya yi sa'an ka fara yin wancan. Ka koya yadda za ka gamsu. Idan kana da tsayi sosai kuma kana fatan da baka kai haka ba, ka koya yadda za ka yi rayuwa da tsayi, za ka iya gani abubuwan da sauranmu ba za mu iya gani ba. Idan kai gajere ne kuma baka son zama gajere kuma kana so ka zama da tsayi, ka tuna da Zaka. Ya hau kan itace domin ya iya gani abin da yake so ya gani. Ku biyo ni. Na faɗa a makon jiya a wata bita, idan baka son cinyarka, lokaci yayi da zaka nemi zaman lafiya da cinyarka. Ka samu abin da ka samu. Amin. Idan kana so ka rabu da shi, ka motsa jiki, ka ci abinci kaɗan. Idan baya so ya tafi, to sai ka koyi yadda zaka ƙaunace ta. Ka rungume shi, ka yi ƙoƙarin boyewa a cikin riganka, ban sani ba, aho haka dai. Amma kada ka bari ka yi fushi a kan shi kullum. Amin. Ka koyi yadda za ka zama da gamsuwa a rayuwa. Menene yake sa ka rashin gamsuwa? Akwai abu ne yake sa ka rashin gamsuwa? To ina fatan da ina da babban gida. Sa'an da ka samu babban gidan, za ka yi fatan cewa da kana so da ba sai ka share babban gidan ba. Yanzu kana so da za ka samu ka biya wani ya share maka babban gidanka. Da ka samu mutum ya share maka gida, baka jin daɗi domin baka so yadda suke share maka gidan ba. Kai ka ji, ina magana da kai. Kada ka zauna a can kana yi kamar wannan ba domin ka ba ne da daren nan, na sani domin ka ne. Akwai wani mutum a gini nan wanda ya gaji da rashin gamsuwa? Kuma kana so ka iya ce, idan na samu zarafin nan zan yi farin ciki, idan ban samu zarafin nan ba zan yi farin ciki. Ba zan bari yanayin da nake a ciki ya zama da iko akan yanayin da nake ji ba. Na gamsu kuma yadda nake ji babu damuwa. Wannan ita ce manufata, in gamsu in kuma zama da ƙarfin halin yanayin da nake a ciki. Kuma idan baka can, to ina kuma ƙarfafa ka ka bari Allah ya yi aikinsa a cikinka har sai ka kai can. Domin kullum akwai yanayi a cikin rayuwarka da ba za mu iya yin komai a kai ba. Mutane suna a ko'ina, ba za ka taɓa sanin abin da za su yi ba. Ba za ka taɓa sanin abin da za su ce maka ba. Kuma ba za ka iya zama a matsayin da za ka bar yanayi da waɗansu mutane za su yi iko akan matsalarka ba. Dole ka koyi yadda za ka gamsu da zama tsayayye a cikin hankali da ba da gaskiya cewa Allah yana da iko, cewa yana da shiri domin rayuwarka. Idan kana da hali mai kyau, idan baka samu abu guda ɗaya da kake nema ba, idan kana da hali mai kyau, Allah zai sake komawa ya baka mamaki da wani abu mai ban mamaki, wanda a zahirin gaskiya za ka yi murna cewa abin na fari ɗin bai yi aiki ba. Muna buƙata mu koyi yadda za mu zama tsayayye. Ka ce, tsayayye nake, kuma a cikin hankali na tsayayye nake. Ba ku ƙaunar wannan ba, na gamsu kuma a cikin hankali na tsayayye nake. To Joyce, ba zan iya yin komai a kai ba, ina samun ɓacin rai. To Yesu ya ce za mu iya yin wani abu a kai. Ba za mu taɓa cin nasara akan komai ba idan ba mu bar ba da hujjoji a kansu ba. Kun sani, Freud ya zo da waɗansu wahayi, waɗansunsu gaskiya ne amma watakila bai samu cikakken amsarsu na gaskiya ba. Sai ya fara koyar cewa damuwar mutane saboda abin da suka yi wanda ba daidai ba su ne abubuwan da suka faru da su a cikin yarantakarsu, kuma cewa shine wani lokaci gaskiya. Amma kuma ya koyar cewa saboda haka ba za su iya yin komai a kan shi ba, to wannan ita ce ɓangaren da ba daidai ba. Kuma shekaru da dama ina da mummunan hali kuma na ɗaura laifi akan zarafina da mahaifina ya ce a lokacin da nake karama. A cikin yarantakata na yi fushi da ɓacin rai da kiyayya. Ina da mummunan hali ta wurin maza, bana yarda kowane mutum ya gaya mani abin da zan yi. Kuma yayin da Allah yake ƙoƙarin yarjejeniya da ni, zan ce kawai, to Allah, an ji mani sosai, babu wanda ya kamata a ji masa yadda aka yi mani. Ya ce sosai, kuma babu wanda ya kamata a ji masa yadda aka ji maki. Amma abun shine, a shirye nake domin in canja ki, ina shirye in warkar da ke. Saboda haka sai ki daina yin amfani da wannan hujjan. Shine dalilin yadda kike yadda kike, amma kada ki yarda ya zama hujjan zama hakan nan. Akwai wani a gidan nan a daren nan kuwa? Mai yiwuwa ne iyayenka masu cin zarafinka ne.
Mai yiwuwa sun nuna bambanci tsakaninka da ɗaya daga cikin ƙannenka. Mai yiwuwa ne domin kowane dalili iyayenka ba su iya riƙe ka ba, kuma wannan ya zama maka babban damuwa a rayuwarka. To, Allah bai bar ka ba, ya riƙe ka duka waɗannan lokacin, kuma yana da kyakkyawan shiri domin rayuwarka. Kuma za ka iya yin tunani daban, kuma za ka iya samun babban rayuwar nan na ban mamaki. Ina faɗin wannan kowane lokaci kuma zan sake faɗinta kuma a daren nan. Ban fara da kyakkyawan rayuwa ba, amma na kudurce cewa zan samu kyakkyawan rayuwa a ƙarshe. Kuma za ka iya yin daidai wannan abun. Yahaya Sura 14 aya 27, idan za mu iya sa a gan shi na minti ɗaya. Yesu ya ce, salama ta nake baku, ba kamar yadda duniya ke baya nake baku ba. Nawa salama ta musamman yanzu na baku, kada ku damu, kada kuma ku ji tsoro. Yanzu ku dubi juyi mai sauƙi a cikin Helenancin. Kada ku bar kanku ya firgita da damuwa, kuma kada ku bar kanku da tsoro da tsorataswa da zama tsoro wanda babu natsuwa. To, babu amfani cewa ba zan iya wani abu kai ba sai da an bata rai kawai. Za ka iya ce, ba zan ci gaba da rayuwa haka ba. Kuma da zaran ka fara jin kanka kana ji ɓacin rai, nawa ne a cikin ku za su iya sani cewa sun fara jin ɓacin rai kafin su shiga cikin cikakken ɓacin rai? To, lokacin tsaye da shi shine a lokacin da ya fara, lokacin da kake jinta, ko ka fara jin hankalinka yana natsewa, ko kuma ka fara jin fushi yana tasowa. Lokacin yin wani abu a kai shine lokacin da ya fara. Kuma shi lokacin da nake so in ƙarfafa ku, ku daina kuma ka ce a cikin zuciyarka, a tunaninka, idan kana tare da wani wanda bai zai fahimta ba, kuma idan kai kadai kuma za ka iya faɗinta da murya, ka faɗe shi da murya. Shine lokacin da kake buƙata ka ce, na gamsu kuma a hankali na tsaye nake. Kun ji ne kuwa? Za ku iya yin dariya, amma ina gaya maku waɗannan ne abubuwan na yi, na ba da gaskiya cewa za su yi daidai ne bisa ga littafi mai tsarki ne, kuma za su yi aiki a rayuwarka. Tare da faɗin, to ba zan iya yi wani abu a kai ba sai dai in ɓata rai kawai. Ina nufin sai in ɓata rai kuma sai in tuba kuma sai in ji ba daɗi. Mai yiwuwa ne kuna jin ina faɗi waɗannan labarai da, amma su ne labarai mafi kyau da nake da su. Da ina ɓata rai da ‘ya'yana kuma ina jin haushi da fushi da yin tsawa, kuma da gaskiya ina cike da fushi a cikin zuciyata. Kuma kun sani idan kun yi fushi idan ba ku lura da shi ba. Idan kuna da kowane irin fushi da aka danne shi daga abubuwa da suka wuce wanda da ba ku taɓa manta da shi ba, za ka zuba wannan fushin akan wani wanda ba laifinsu ba ne. Kada ka yarda ka sa wasu mutane su biya abin da ba su ne suka yi ba, ba daidai ba ne. Kuma saboda haka sai in ci gaba. Sa'annan kuma sai in ji ba daɗi, ya Allah ban san abin da ya same ni ba. Ya Allah ban san abin da ya same ni ba, ba zan iya yin komai a kai ba, ya Allah ba zan iya yin komai a kai ba. Kuma nan da nan sai na samu ɗan wahayi, kuma sai na gani kamar a cikin idon zuciyata. Pastor mu yana zuwa bakin ƙofa kuma yana buga ƙararrawan. Kuma Allah ya ce idan ya zo za ki iya yin wani abu a kai. Za ka gyara zamanka kuma zai ɗauke ka kamar rabin sa'a biyu domin ka yi shi. Ina nufi zan iya zama a tsakiyar babban haushi a lokacin, kuma idan ya buga ƙararrawar ƙofa zan ce, Pastor, ya bi Ubangiji. Kai ku saurare ni, yara suna wasa ne kawai, babu shakka. Ya bi Ubangiji, kana son shayi mai sanyi, huhu, haha, ya bi Ubangiji. Kuma da gaskiya zan gaya muku menene kashewa da na samu daga wancan. Na gane cewa Allah yana mani magana ta wurin abin da nake gani, kuma cewa yana gaya mani in rabu da hujjojin nan, domin za mu iya zama da iko akan halayenmu idan muna so. Kuma ina gaya muku da daren nan za ku iya zama da iko akan halinku idan kuna so. Idan kuna tare da wani wanda kuna so ku gamshe shi, ba za ku yi abu yadda kuke lokacin da kuke tare da mutanen da ba ku damu da su ba. Kuma su wane ne muke nuna masu mummunan yanayinmu? Mutane ne da suke ƙaunar mu sosai, waɗanda suka ƙulla zumunci mai ɗaurewa da mu wanda ba za su taɓa bar mu ba. To ina faɗin gaskiya ko ba haka ba? Amin. Saboda haka kana buƙata ka fara faɗa cewa na gamsu kuma tsayayye nake, kuma ba zan yi rayuwa kamar mutumin da ya ruɗe ba. Ina zuwa nan da can, nan da can, nan da can.
Zan yi rayuwar gamsuwa da tsaye saboda Allah ya iya dogara a gare ni, domin kuma mutane su iya yarda da ni da kuma in iya yarda da kaina. Ba na so ina a wurin da shauƙin yanayin jina yana da iko a kaina ba, da kuma ba na so kai ma ka zama haka ba, domin na sani abin tausayi ne. Nawa ne a cikin ku kuna tsammani kamar wannan ra'ayi mai kyau ne? Kowane mutum ya ce zan iya yin shi. Hanyar da ta fi ban tausayin rayuwa ita ce shauƙinka ya iko da kai. Shauƙinka ba zunubi ba ne, amma a yi rayuwa cikinsu abin hatsari ne. Domin kana jin wani abu, wannan baya nufin cewa sai ka yi wani abu ba. Ka yi fushi amma kada ka yi zunubi. Littafi Mai Tsarki ya ce, kada ka bari rana ya faɗi kana fushi. Idan kana fushi, ka tabbata cewa ka iya ka sha kan shi a hanyar da ta dace. Da zarar ka fara jin fushi, kana buƙata ka fara yin addu'a: Allah ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni kada in yi kamar wawa, ya Allah ka taimake ni. Na gamsu kuma ni tsaye ne a cikin tunanina. Tsaye nake, tsaye nake, tsaye nake. Kuma ina gaya muku gaskiya, za ku iya yi mani dariya idan kuna so, za ka fara zama da natsuwa. Za ka fara zama da natsuwa. Idan za ka iya faɗe shi sau 25, za ka iya faɗin shi har sai ka natsu. Za ka ce, Joyce, waɗannan abubuwan daidai ne bisa ga Bible? E. Idan za ka gamsu a rayuwa, kada ka yi tunani akan abin da ba ka da shi wanda kana so da ka samu. Ka yi tunani abin da kake da shi wanda ya kamata ka yi godiya domin sa. Kuma wannan zai taimake ka ka gamsu. Wannan zai taimake ka ka gamsu gaskiya gaskiya da wuri-wuri. Ka yi tunanin ƙananan abubuwan da ya kamata ka yi godiya domin su, ka yi tunanin abubuwan da mutane suke yi maka ba abin da ba su yi maka ba. Idan ba ka son aikinka, ka gode wa Allah kana da aiki. Idan ba ka son sa, akwai wanda yake so ya same shi. Idan ba ka son wanda ka yi aure da shi, ya kamata ka yi tunani sosai, domin akwai waɗansu matan da ba su yi aure ba mai yiwuwa su ɗauke maki shi. Waɗansu mutane za su yi farin cikin gamsuwa da abin da kake tsammani ya fi ƙarfin abin da za ka jimre da shi domin su samu mutane da za su ci abinci yamma da shi. Hello? Na ce wani zai yi farin cikin jimrewa da abin da kake tsammani ya fi ƙarfinka domin su samu wanda za su ci abincin yamma da shi. Ka iya ka gane wuraren da suke ɓata maka rai da sauƙi. Ka fara gane cewa Iblis yana gwada ka ne domin ya ɓata maka rai. Kuma ka yi kuduri cewa daga yanzu har zuwa nan gaba za ka ɓata masa rai. Ta wurin gamsuwa da shauƙi da kuma yanayin natsuwa. Yanzu wannan da gaskiya ina son ɓata kusan rabin sa'a a kai. Mai yiwuwa ne in koma ga wannan na ɗan lokaci kaɗan da sassafe, domin ina tsammani wannan ita ce ɗaya daga cikin sauran wanda ina tsammani suna da muhimmanci. Allah yana biyan bukatuna a yalwace. Ina so ka ɗauka halin rayuwa a yalwace fiye da dukkan halin rayuwa a rashi. Ina so ka yi zaton samun yalwace a rayuwarka fiye da yadda za ka yi rayuwa da zaton damuwa. Yahaya ta 3 Sura 2 ta ce, ƙaunatattu, gaba da waɗannan duka, ina fatan cewa za ku azurta, ku zama cikin lafiya kamar yadda ranku ya azurta. Ina so ku kasance da halin rayuwar wadata a tunaninku fiye da halin tunanin rayuwa na rashi. Idan ni ne kai, ba zan sake yin tunani in ce ba zan iya wannan ba. Ka ce, to, ba zan iya yin abubuwa da yawa ba. To, bari mu faɗe shi a wata hanya daban, bari mu ce wannan. Idan mutum ya ce maka, kana so ka yi wannan, maimakon ka ce ba zan iya yin wannan ba. Kana so ka je ci abinci, babu, ba zan iya ba. Kana so ka je ka yi kallo a talabijin, ba zan iya ba. Kana so ka samu waɗansu 'yan nama a kantin saya kaya, babu, na ci dambun nama na shekaru 100, ba zan iya sayan nama ba. Mai yiwuwa ne ka ci dambun nama har ka mutu. Yaya in ka faɗi wannan? Kun san me, kashe kuɗi akan wannan a yanzu haka ba shine zaɓin da ya fi mani ba, amma wata lokaci zan iya yin wannan da kuma duka abin da nake so in yi. Ina iya tunawa, ku ji, na ɗanɗana waɗannan duka, na iya tunawa lokacin da na je kantin sayi kaya kuma ina da dala 70 na sayan kaya na makonni 2, kuma muna da 'ya'ya kanana uku.
Zan ɗauki na'urar lissafi da dukkan takardun samun rangwame, kuma idan na iso ƙarshen hanyar da ke tsakanin kayan lissafi abubuwan da na saya, idan na ɗauka kayan da sun fi dala 70, dole in mayar da su domin haka muke a matse. Kuma na koyi yadda za ka dafa dambun nama a hanyoyi 100. Na kai inda har ban iya saye dambun nama mai kyau ba, sai in sayi dambun nama mafi araha. Kuma sai in dubi waɗannan naman, kuma sai in ga mutane suna saye waɗannan naman, sai in yi tunanin cewa da na iya siya wannan dambun naman. Sai in yi ta gunaguni ina tafiya a kanti saye kayan, kuma ina da labari mai dariya da zan gaya maku. Lokacin da Allah yake koya mani domin in samu rayuwa mai falala, tunanin mai yalwa. Dole ne ka samu tunani mai kyau kafin ka canza rayuwarka. Sai da ya kashe ni cewa ina da abin da yake kira tunani mai sauƙi. Ya ce kowane lokaci kina duba mai sauƙi na yin kowane abu. Na sayi burodi wanda ya kwana ɗaya domin shi ya fi sauƙi da kobo 10. Zan duba a cikin kwanduna da ba su da kyau ba a cikin kantin sai da kaya, ina tsammani ba su da irin waɗannan kuma ba, amma suna da irin shida. Kuma za a samu gwangwani a cikinsu waɗanda suka lalace, waɗansunsu ma babu lamba a kai, kuma dukansu kobo 10 ne. Kuma zan dinga duduba a cikin waɗannan kwandunan. Kuma na rigaya na fara koyar da binciken Littafi Mai Tsarki, kuma Allah yana so ya canza tunanina. Yana so ya koya mani cewa yana bukatan yalwar rayuwa domin mu, ba rashi ba. Kuma na sani cewa mutane da yawa suna da rashin samu a rayuwarsu, kuma na sani cewa akwai mutane da yawa da suke cikin bukatan kuɗi. Kuma ba zan gaya maku cewa wannan ita ce amsar wannan ba, amma zan gaya maku cewa Allah ba zai iya ba ku abin da ba ku yi tsammani za ku taɓa samun shi ba. Saboda haka ya kamata ku fara duba abubuwa daban da yadda suke, kuma domin kuna a wani wurin yanzu haka, baya nufin cewa za ka kasance a wurin har iyakacin rayuwarka ba. To zan zagaye kantin sayar da kayan, ba zan iya sayan wannan ba, ba zan iya sayan wancan ba, ba zan iya sayan wannan ba, ba zan iya sayan wancan ba. Na iya tuna lokacin da aboki na hakika dangi na ne ya tafi kantin sayar da kaya tare da ni. Kuma na je ne domin in sayi kwalban mayonnaise, kuma sai na sayi mafi kankanta a can. Sai ya ce, to don menene kika sayi wani, me yasa ba za ki sayi babban ba? Domin ba zan iya sayi babban ba. Kuma wani ya sa ni kamar in haukace, ina nufi ina tattafasa da jin zafi a cikina. Na yi tunani, baki san menene ake nufi da baki da isasshen kuɗi ba. Baka san manufan zuwa nan da kuɗi kaɗan da na'urar buga lissafi duka sayen da za ka yi ba dan nan dan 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 dan. Saboda haka sai in zagaye kantin sayar da kayan, kuma sai in ji haushin kowa da kowa domin ba zan iya yi abin da nake so in yi ba. Kuma duka furucina ba daidai ba, kuma dukan tunanina ba daidai ba. Kuma a shekarun da suka shige Allah ya fara koya mani ki shiga cikin wannan kantin sayar da kaya a yayin da kike ɗaukan wannan dambun naman. Ina so ki yi tunani wani lokaci zan zo cikin nan in siye ko menene nake so. Ba zan buƙaci na'urar ƙirga kuɗi ba, ba zan buƙaci takardar samun rangwame ba, ba zan damu ko zan iya biya ko ba zan iya biya ba, lokacin na zuwa. Kawai domin kana wani wuri bai nuna cewa za ka kasance a wurin duka rayuwarka ba. Kuma na iya tuna lokacin da nake a kantin sayar da kayan, sai wannan tunani ya zo mani, wannan abun bakin ciki ne da baki yi tunanin cewa Allah yana da falala domin ki iya biyan ƙarin kobo 10 domin ki samu sabon burodi ba. Kuma ki gani ba wai ba zan iya biya ba. I, muna da matsi na rashin kuɗi, kuma ba zan iya komai da komai da nake so ba, amma da zan iya waɗansu abubuwa. Ba sai na dinga dudubawa a cikin kantin sayar da kayan ba. Da zan iya samun abubuwan da suke da rubutu a kansu domin na san abin da zan samu idan na je gida. Haka ma samun abincin kyanwa babu kyanwan. Kuma ina ji kamar na rasa wani abu kowane lokaci domin ba zan taɓa sayan wani abu da nake so ba. Kullum ina sayan abu mai araha wanda zan samu. Ku saurare ni ko ina magana da wani? Kuma zan iya samun takalmi wanda nake so, kuma kuɗinsu dala 20, amma babu zan samu ana sayar da waɗannan takalma akan dala 12 a wani wuri. To wannan ruhun da yake a cikin rayuwata ya ruɗar da ni har na sake ɓata wani dala 10. Ina tuƙi ina kewaye gari a cikin mota tana shan mai duk a ƙoƙarin samun sayarwa a wani wuri. Ku saurare ni, na same ku, zan iya cewa haka. Zan gaya maku ni labari kuma ina tsammani zai sadar da saƙon da nake so. Yayin da Dave da ni muka yi girma ɗan kaɗan kuma muna da ɗan kaɗan, Dave a shirye yake domin ya kashe abin da Allah ya bamu. Ina nufin ba wai mu kashe duka ba, ka gane ra'ayin Dave shine a yi ajiyar waɗansu, a kashe waɗansu, a bayar da waɗansu. Kuma wannan yana aiki idan kun yi wannan bisa ga samun ku, bisa ga ƙarfin ku, ashe Allah zai faɗaɗa samun ku, a ajiye waɗansu, a bayar da waɗansu, a kashe waɗansu. Ga waɗansu mutane a kashe waɗansu yana da muhimmanci. To, ina bukatan sabuwar mota kuma ina aikin bishara a lokacin kuma ina tuƙi sosai kuma ina bukatan sabuwar mota kuma akwai wannan irin mota da nake so. Saboda haka muka fita muka ga wannan motar, sai suka ce mana abin da za a biya. Sai na dubi motar wanda take ƙarƙashin motar ce zan iya jimre da ita, amma da gaskiya bana ƙaunarta. Kuma akwai bambancin $50 tsakanin waɗannan motocin biyu yanzu. Ba wai ba za mu iya biyan bambanci $50 ɗin ba. Na fi son kuɗin da yawa da zan dinga kallo. Kuma na saba hana kaina akan abubuwan da nake so in samu domin in samu abu mai araha, wanda ya kusa sa ni in samu motar wanda ba na so sosai ba. Kuma ku gani idan ba ku ɗauka wannan takun ban gaskiya domin samun abin da kuke so a kowane ɓangaren rayuwa ba, ashe kullum za ku ji kamar an hana ku, kuma lokacin da kuke ji kamar an hana ku, kullum za ku ji kishi waɗansu mutane da suke da abubuwa masu kyau a rayuwa. Daidai, saboda haka sai Dave ya ce kina buƙata ki samu irin motar da kike so. Allah zai lura da wannan. Ba wai ina shawara cewa ku je ku sayi abubuwan da kuke so wanda kun sani sarai cewa ba za ku iya biya ba. Da mun biya kuɗin, amma ina son abu mai araha domin ina da wannan a cikin ƙwaƙwalwa na. Kuma abin da zan gaya maku shine ku zama da gaskiya. Sai muka je muka samu motar da nake so a gare ni tare da tsoro da rawan jiki ne. Kuma kafin lokacin biya na fari ta zo, na samu ƙarin albashi. Kuma abin da na biya a takardar biyan kuɗi na shine $50 daidai. Yanzu wannan ba aukuwa suka yi ba, wannan ba hatsari ba, wannan Allah ne yake nuna mani cewa yana so mu samu abubuwa masu kyau. Wannan Allah ne yake nuna mani cewa da ina jin daɗi a cikinsa wanda nake ƙoƙarin yi cewa zai bani bukatan zuciyata, amma ba zai iya bani abin da ba zan iya samu ba. Kuma ba wai ina shawara cewa ka je kawai ka samo wa kanka kowane abin da kana tsammani cewa kana buƙata ba, amma ina shawara cewa ka canza halinka. Domin Allah, Allah na falala ne. Ya ce a cikin gidan Ubana akwai wurin zama da yawa. Bai ce a cikin gidana akwai wurin zama ƙanana a haɗe wuri ɗaya ba. Ba wai akwai wani abu da ba shi da kyau da ɗakuna ba, amma idan Allah yana so ya magana akan manyan gida, zan ɗauka ɗaya, na gode. Ka ji daɗin ɗakinka, amma muna hangen shiga manyan gida. Ka yi farin ciki a inda kake, amma ka zama irin mutum da Yesu ya ce, ina so in samu duka abin da Yesu yana so in samu. Kuma zan gaya maku gaskiya, ina tsammanin Krista da yawa. Krista da yawa ba a taba koya masu cewa Allah yana so ya albarkace su ba. Idan za ka yi nazarin maganar Allah dare da rana, zan albarkace ka a cikin kowane abin da za ka sa hannu a kai. Kuma zan iya gaya maka yanzu na Allahnmu mai yalwan komai ne, shi Allah mai kirki ne, Allah mai alheri ne, yana so ya yi abubuwan kirki a cikin rayuwata. Kuma ina sa zuciya Allah zai bani ƙari, ina sa zuciya Allah zai bani tagomashi, zan samu a biya bukatuna kuma zan biya bukatu waɗansu mutane kuma. Ba zan taɓa zama a inda ba zan iya bayar da wani abu ba, zan kai matsayin inda zan iya bayar da ko menene nake so in bayar kowane lokaci da nake so in bayar. Amma dole ka canza irin tunaninka, dole ka bar su.
Ba zan iya ba.
To zan ɗauki mafi sauƙi ɗin ina roƙo. To wane mai sauƙi ne kake da shi? Kawai ka fitar da wannan kalmar daga cikin tunaninka. Ɗaya cikin sunayen Allah shine El Shaddai ba El Chipo ba. Kuma El Shaddai na nufin Allah da ya fi isasshe, Allah da ya fi isasshe. Wannan ɗaya daga cikin sunansa ne, Allah da ya fi isasshe. Allah yana so ya albarkace ka. Allah yana so ya albarkace ka cikakke.
Kuma ko da ina kake yanzun nan, dukanmu muna da inda za mu je. Allah yana so ya ba kowane mu tagomashi, kuma yana so ya ba kowane mu ƙari a cikin rayuwarmu, ba wai domin mu samu ƙari akan ƙari ba. Yana so ya samu biyan bukatunmu, amma yana so mu zama abin da za mu albarkace waɗansu mutane. An albarkace mu domin mu zama masu sa albarka. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.